اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. A karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, za mu tashi babi na 34, babu bayanin nuqsanil imani bi naqsi ta'ati. Babin da zai karantar da mu raguwar tawayewar imani ko raguwar imani da raguwar yi wa Allah da'a. Wannan shine tarjamar da Imam Muslim yayi a cikin Sahih Muslim, cewa raguwar yi wa Allah da'a yana iya jawo raguwar imaninka. Za mu yi hadisi ɗaya mu ga hadisi na 49. Hadisi Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari a wajaje guda huɗu. Ya zo hadisi na 304. Sannan shi ne hadisi na 1462. Sannan shi ne hadisi na 1951. Kuma shi ne hadisi na 2658. Wannan wajaje guda huɗu ya zo a cikin Bukhari. Imam Muslim ya rawaito shi a waje ɗaya, shi ne hadisi na 80, yana Kitabul Imani wannan hadisin. Sannan Ibn Khuzaima ya rawaito shi a cikin Sahih Ibn Khuzaima, yana juzu na 3 shafi na 268. Al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Al-Kubra, hadisi na 7900 cif cif. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi adhan aw fitrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito mana a sallar layya ko sallar azumi. Wannan shakka ne daga rawi, shakka ne daga rawi cewa shin ya manta a sallar azumi ne manzo Allah ya wannan fitowar ko a sallar layya ne manzo Allah ya wannan fitowar da ya wannan bayani. Ilal musalla, manzo Allah ya fito ne zuwa filin idi. Famara ala nisa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo wucewa ta inda mata suke. Da yake mun sani a sallar idi maza suna jikin liman, mata suna bayan su. Manzo Allah yake cewa har ma matan da suke al'ada su fito dukansu, saboda ko da ba za ki yi sallah ba, Annabi yake cewa za ki halarci da'awatul muslimin, musulmai su yi addu'a, ki ce amin, ke ma Allah zai sa ki cikin wannan addu'ar. Sannan kuma ke karan kanki ma kina da bukatu, kina da addu'a da zaki idan kika addu'a wannan wajen, ana da fatan cewa Allah masarki zai karɓa addu'a kai tsaye. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo wucewa ta inda wayannan matan suke. Fa qala, Annabi sai ya ce ya ma'ashar nisa'i, Annabi sai ya ce ya ku taron mata. Idan aka ce al-ma'ashar, malaman lugha suka ce shine jama'atun amruhum wahid, a samu tawagan mutane wanda dukkan sun yi tarayya wajen al'amari guda. Idan muka taru a nan, wannan ya zo karatun Muwatta, wannan ya zo karatun lu'lu'u, wannan karatun Qur'ani yake yi, wannan kuma yana karatun shi ne ma na makarantarsa na boko. To yanzu taron mu a nan ba za a ce mana ma'ashar ba, saboda kowa abin da yake daban.
No.
To amma a lokacin da dukkan mu muka yi tarayya wajen yin abu guda, da za ga dukkan mu yi tarayya wajen yin lulu, to wannan tarayya sai a ce mana ma'ashar, tunda dukkan mu mun yi tarayya wajen yin abu guda. Mun fahimta?
No.
To shine a ma'ashar a larabci. Tasaddaqna, manzala ya ce ya ku taron mata da dukkan kun yi tarayya wajen fitowa sallar idi. Tasaddaqna, Annabi ce ku yi sadaka, ku yi sadaka. Fa inni uritu kunna aktharu ahli nari. Annabi ce dalilin da yasa nace ku yi sadaka shine saboda na ga mafiya yawan ku da yawa da yawa a cikin ku, Annabi ce na gan ku yan wuta ne. Mafi yawan ku, Annabi ce na gan ku yan wuta ne. Kaga wannan magana za ta tada ya mutsi ko dole hankali zai tashi.
Ah, sosai ma.
Annabi ya ce da yawan su yan wuta. Kulna fa kulna, sai suka ce wa bima ya manzo Allah, wa bima ya Rasulullah, ya manzo Allah, me dalilin da yasa muka zama da yawan yan wuta? Bima Malaman lugha suka ce wawun a nan wawul istinafiyya ce, wawun ce ta fara magana. Idan ka ce bima ma buƙata ta wadatar. Bima dan me? Ai an san me kake so ka faɗa.
Na'am.
Wa bima, to kuma dan me? Wawun a nan shi sa zama istinafiya, ta fara magana ce kawai. Da ko tana nan ko ba ta nan kalmar za ta tsaya.
Na'am.
Mun fahimta? Sannan ba'un a nan da take wajen suka ce ba'u ta'aliliya ce. Ba'un ce ta ta'alil, ta dalili, neman dalili. Manzala me dalili? Kun gane sanan? Shi ake cewa ta'aliliya. Akwai ba'u sabiya, akwai ba'u ta'aliliya. Ya manzo Allah, to kuma menene dalilin da yasa muka zama da yawan mu ƴan wuta? Mim da ke wajen malamai suka ce asalin tamani. Wa bima ne akwai alif mad a gaban. Wa bima ya rasulullah akwai alif mad, amma ga a rubutun ai babu. To an goge wannan alif mad din ne saboda alifin ce istifhamiyya, alifin ce tambaya. Wa bima ya rasulullah, me dan me yasa ya manzan Allah? Alifin da take kan wajen alifin mad istinafiya ce, tambaya ce. To sai aka goge ta, da aka goge ta sai aka sa alif. Wani alifin an goge shi takfifan, an goge alifin ne saboda a sassauta faɗin kalmar. Dan idan ka ce wa bima akwai wahala. To tun da idan aka ce wa bima ma an gane, sai a goge alifin istifhamiya, alif na tambaya din, dan saboda ko an bar shi ko a bar shi ana iya gane me ake nufi. Mun gane wannan? Shine abin da yake wajen. Haka malaman lugha suka ce. Qala annabi sai ya ce tukfirna la'ana. Manzo Allah ce to dalili shine gaskiya kuna yawan tsinuwa. Kaga annabi lokacin da yake musu magana akan uritu kunna, na ganku yawa daga cikin wuta. Baya kaɗan annabi ya faɗi wannan. Annabi kaga a nan sai ya koya mana wani hikima na magana. Uritu kunna, annabi ya ce an nuna min ku, an nuna min ku, bina lil majhul. Manzala bai ce da ke da ke da ke da ke da ke da ke, a annabi wannan ba. Kuma gane? Annabi ce an nuna min da yawa cikin mata. Wannan yasa malamai suka ce idan har mutum ya cancanta ka ce masa dan wuta, to kada ka kalle shi shi ka ce masa kai dan wuta ne. Sai dai wanda Qur'ani ya tabbatar maka cewa dan wuta ne. Kamar misali Abu Lahab ya mutu kan kafirci, kada ce Abu Lahab dan wuta. Shedan Allah ya tabbatar mana kan shedanci su zai mutu, kada ce shedan dan wuta. Wanda ya mutu akan kafirci karar an tabbatar kafirci yake, kada ce masa dan wuta. Amma mutumin da baka san khatimarsa ya za ta kare ba, sai dai ka ce kai mai irin sifa kaza fa yana da sifofin wuta, mai irin sifa kaza dan wuta ne, mai irin sifa kaza dan wuta ne. Yanzu kaga baka ce masa wani ba, sai ka ce mai sifa kaza. Kamar yadda manzo Allah ya ce an nuna min tawagan mata, an nuna min mata. Ai kaga a cikin matan akwai kenan wanda za su shiga aljanna. Allah ya sa mun fahimta. A wasu malamai suka ce wannan abun an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i da Miraji. Lokacin da manzo Allah ya je Isra'i da Miraji, dogon hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi Isra'i da Miraji. Wasu kuma suka ce a ba hadisin Isra'i ba ne. Wasu suka ce a hadisin salatul kusuf ne, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallan kisfewar rana ɗin nan. Manzo Allah ya ce ma ra'aytu manzilan qattu, ban taba ganin wani abu mai firgici sama da abin da gani yanzu a gabana ba. An ga annabi ya yi tafiya ne zai kama abu, sai a ga ya dawo. Can kuma sai a ga annabi ya yi bayan kan sahabbai. Da aka yi da sallah sai sahabbai suka ce ya manzo Allah mun ga kai wani abin da baka saba. Annabi ya ce wallahi a ina sallan nan an nuna min aljanna ne, sai na ga wani apple ya sako kai hakan nan, sai na yi ƙoƙarin in ciro in baku. Annabi ce inda ko na ciro na baku da za a dinga ci har ƙarshen duniya ba zai kare ba. To kuma da aka ɗauke min wannan sai na ga an kawo min wuta, sai na ga harshen wuta ya yo kaina, to shi ne baya dan kar ya ƙona ni. To wasu suka ce a nan ne gani, to amma magana mafi inganci shine a daren Isra'i da Miraji ne annabi ya ga matan a wuta, saboda a wannan gurbin bai ce ya ga mutanen wutan ba, ya ce ya ga aljanna da wuta kawai. Magana ta fi inganci akan Isra'i da Miraji, kamar da hadisin Sahih Bukhari na hadisi na 1052, ina Muslim hadisi na 700 da 907, ina Ahmad juzi na farko shafin 358. Manzala ya ce ra'aytu nara. A wata riwaya ya ce uritun nara. Manzala ya ce uritun nara, an nuna mun wuta, fara'aitu aktharu ahliha an-nisa. Wannan hadisin Isra'i ne. Manzala ya ce sai na ga mafiya yawan yan wuta mata ne. To kada ka ce Allah mun gode ma da kai mu maza, akwai mazan ma a wutan ai. To Allah ka tsiratar da mu ya Allah.
Mu ci gaba.
Na'am.
Annabi sai yake cewa tukthirna la'ana, mata suna yawan tsinuwa. Al'an shine al-ibtiadu an rahmatillah. Abu kaɗan mace ga ce Allah ya tsine ma, Allah ya tsine ma, in na yi kaza Allah ya tsine mun. Mace ta fiye wannan tsinuwar. Wa tukthirna al-ashira, annabi ce kuma kuna butulcewa zamantakewa. Al-ashir shine az-zawj. Mace ce har ma wata riwaya manzo Allah yake cewa inda mace ahsanta ila idahunna daha, annabi ce tunda ka aure ta shekara 10 nan ba ta bata mata rai ba, kullum aikin alkhairi, kullum kai rayuwarka gaba ɗaya kan matarka yake. Rana ɗaya sai ta nemi 1000 za ta je gidan biki, sai baka bata ba. Ta ce to dama tun asali ma me kake mun ne a gidan nan? Babu abin da kake mun.
Me ka taɓa mu?
Komai kana mata, eh, komai kana mata a rayuwarka, sai dai kace za ka yi aure, za ta ce ayya ta zo mana dai gidan nan ne, dama me kake mun, me ka taɓa mun? Annabi ce daga ta faɗi wannan ta siya kanta tikitin tafiya wuta. Kalla malamai suka ce zai yi wuya kuma ka samu macen da abu zai haɗa ta da mijinta ba ta faɗa haka ba. Akwai matar da fa tsakaninta da mijinta kawai tana taimaka masa wajen siya masa mai da yaji na shinkafa da waken rana, zai ba da kuɗin karyawa, zai ba da kuɗin cefanen dare, amma da rana tana sana'a sai take siyan mai da yaji abin da bai wuce naira 30 50 ba. Amma da bai haɗa su take cewa ni ka a gidan na gani nake ciyar da kaina ma. Ka siyo shinkafa a wannan shinkafa 700 su ka kawo, ka ba da kuɗin cefane, ka siyo masara ko ka siyo semo, ka siyo taliya ko ka siyo fulawa an yi mane, ka siya man 50, har da wake duk ka siyo ba, ka siya man 50 tana cewa take ciyar da kanta wai. In dai 50 ne ciyar da kai, ashe maza yan aljanna ne sosai ma kuwa. Satin da ya wuce muka yi lissafi da wasu mata su huɗu haka, malamai ne a wajena. Wani ruwan lissafi muka yi, duk mutumin da yake da mata ɗaya da yara biyu a yanzu 15 ba ta isan gidansa a yini.
Sosai ma kuwa.
Barakallahu fi.
Yanzu sosai ma kuwa.
500,000 Alaji. Mutum mai mata ɗaya da shi da matarsa da yaransa guda biyu a yini 1,500 ba ta isan su. Ko akwai ji Alaji? Na? Yau wato alhamdulillah. Matan suke ce mun kusa yanzu duk gidaje abin da mata suka fiye yi da maza shine kusan rayuwar kowa ta kuma kan ɗan wake. Allah na da murji tare murji ba, saboda fulawa ce ɗan dama dama. Duk gidan suka ce min duk gidan da shinkafa sha kaɗai za ta ishe su, to fulawa sha kaɗai tana ishe su maneji. Za a ci ɗan wake saboda ka san shi mai ne ai. Aka ɗan wake mai da yaji za a ci, sai a ɗan sha ruwa, sai ka ji a ɗan taso haka, sai a ɗan taimaka. Fulawa ma yanzu sai da ta koma 400, ita ma ta haukace. 400 sha kaɗanta wani waje ne ba a shiga. Wallahi mata ne, wata mata ce kamar za ta yi kuka, na ce da misa ta ce yanzu haka ne rayuwar nan, ni za ku sa kanmu. Nace jarrabawa ce, in Allah ya da ana fata za ta wuce.
Insha Allah.
Allah ne ya kawo mana jarrabawa, ke da baki a ce fa ne din ma. Allah ne ya kawo mana jarrabawa, fatan mu Allah ya sa mu ci jarrabawa.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi da gaggawa ya Allah. Allah ya kawo mana sauƙi da gaggawa. Ma ra'aytu min naqisati aqlin, annabi ce ban taba ganin mai tawayyan hankali wa dini da tawayyan addini ba, azhaba lulubbi rajul hazim. Manzala ce amma tana tafiyar da tataccen hankalin mutumin da yake kula da al'amuransa. Idan aka ce allub, malamai lugha suka ce akwai bambanci tsakanin al'aqlu da allubu. Suka ce allubu shine al-khalisul aqli, ya zama hankalin ta a cikin hankalin to a samu hankali mafi zama tatacce, za ki ce allubu. Kowa yana da hankali ai. Har malamai suka ce to a ina hankali yake? Wasu malamai suka ce hankali na ƙwaƙwalwa, an gane? Wasu suka ce a hankali na zuciya. Kun gane wannan kuwa? Wasu suka ce a hankali na ƙwaƙwalwa, suka ce hankali na zuciya. To idan aka samu hankali mafi zama tsafta, shi ake cewa lub. So har ma Muhammad sai ne cewa idan za ka samu mutum da yake da hankalinsa a cikin mutane din ma shi hankalin shi ya fi na kowa zama fiyo, amma mace za ta ruɗe shi, ta ja shi, ta yaudare shi irin abin da bai yi tunanin zai yi ba. To ya kake gani da kuma wanda dama hankalin nashi gashi dama ba cikakke ba ma. Kare mutum irin Annabi Yusuf fa, walaqad hamma bihi wa hamma biha laula an ra'a.
Subhanallah.
Annabi Yusuf ba dan Allah ya tsare ba, da abin da zai faru ya riga ya faru. Shi yasa har an yi komai fa, har ma kawai ya yunkuro ta yunkuro. Wasu malamai suka ce sai ga mala'ika Jibril yana ce masa kar ka yi. Wasu malaman tafsiri suka ce a baban sai gani Annabi Yaqub yana ce masa ya Yusuf kada ka yi. Wasu suka ce a'a kawai tsoron Allah ne bujuro masa. An gaba tafsirin Ibn Kathir al-Qurtubi a suka shafa ina tafsirin Zamakhshari, malamai sun kawo tafsirat da yawa cewa me ya gani ra'a burhan rabbihi din. Allah ne ya kare shi. Da haka mutumin da zai fada wannan tarkon mace ya fita lafiya kalau, manzo Allah ya ce dan aljanna ne. Sab'atu yuzilluhum Allahu fi zilli yawma la zilla illa zillu. Akwai mutumin da da'atu imra'atin zata mansabin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Mace kyakkyawa yar gidan wani yar wani ta kira shi su yi fasikanci. Duk wani matakai na tsaro ba yi da wani hatsarin cewa za a gan shi za a ji duk an kulle kofofi, duk an yi komai, ga kyau ga komai, sai ce kai tsoron Allah ya hana shi. To manzo Allah ya ce wannan yana cikin ƙarƙashin ni'imar Allah, ƙarƙashin ni'imar Allah da babu wata ni'ima filin kiyama sai ita. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa suna tafiyar da hankalin mutum da ya san me yake yi mene da kunna sama da ɗaya irin ku. Da haka mace ce kaɗai za ka ga mutumin da zama yake zama mutumin kirki. Akwai wata kissa da malaman tarihi suke kawowa na wani mutumi da ya yi wa Allah ibada shekara 70. Shekara 70 wani barhubani ne yana kan tsauninsa can cikin sauma a cikin ɗan ɗakin da suke akan dutsen nan, bai taɓa saukowa ba sai da shekara 70. 70 kwana wuni sallah, wuni azumi, kwana sallah, sai da shekara 70 a sama. Sai wata rana ya ɗan leko ta taga zai tufar da yawo, kawai sai ga wata tsaleliyar budurwa ta zo wucewa. Shedan sai ya sa mai santa, sai ya ja hankalinsa. Da ya ja hankalinsa sai ya sauka. Sha'awa bai san lokacin da ya sauka ba. Ya sauka ya bita, ya ce mata wance ga buƙata ta, ga buƙata ta, kuma ga irin abin da yake cikin zuciyata. Sai ta ce masa babu komai, in kana so ma ina da ɗaki, mu tafi ɗaki na mu je mu zauna. Sai ya ce mata to, kawai sai ya bita. Da ya bita nan sai da suka yi kwana 7 a ɗakinta da shi suna fasikanci. Rana na bakwai sai Allah ya dawo masa da hankalinsa jikinsa, ya fahimci halin da yake ciki. Da ya fahimci halin da yake ciki, wannan ruwayar ta daga Abu Musa, malamai suka ce ba zai taɓa yiwa a faɗi wannan magana ba face sai an samu musnadan, sai an samu majinginanta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka kwatanta ibada shi na shekara 70 da zaman da ya yi wannan karuwan na kwana 7, sai da ya zama zunubin abin da ya aikata da karuwan nan yarin ja ibada shi na shekara 70. Kenan wannan zinan zaman fasikanci ne na kwana 7 nan ya yawan sa yarin ja ibada shi na shekara 70. Daga nan fa tukuni zai fara tuba ga Allah.
Aiki ya sa.
Shi yasa kake ganin kaga duk mutumin da zai shekara 70 yana bauta Allah, ka kaddara ma ya fara bauta na shekara sa 10, shekara sa nawa lokacin? 80. Kuma ita ce gaba ɗaya koma ga Allah, amma lokaci ɗaya mace ta mai irin wannan taɓargazar. Shi yasa manzo Allah ya ce azhabu li lubbi rajul hadhihi ihda kunna. Yasa ga mutum ya lalace akan mace ne. Baka ji ba Allah sarki da yake magana akan zina linnasi, duk rayuwar namiji akan mace yake karewa. Zina linnasi hubbu shahawati, sai Allah ya ce minan nisa'i, mace a farko ai. Duk wani kyalkyalen duniya da mutum zai nemi ya tara kuɗi, yayi waye, yayi waye, yayi waye, ya tara kuɗi dan mace tara, ya gina gida dan mace gina, ya siya mota dan mace ya siya, ya yi me duk dan mace ne. Shi Allah ya ce minan nisa'i, sai Allah ya ce wal bani, ya'yan nata ne ai. In kawai ɗanta ita kawai wahalar.
Mm.
Wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl wal an'ami wal ars, duk dan mace kake yi. Kayi noma dan matarka, ka gina kamfani dan matarka, kayi waye dan matarka. Duk abin da namiji yake shi bawan mata ne. Allah ka kiyashe mu. Kulna sai suka ce ya Rasulullahi, wa ma nuqsani dinuna? Yace ya manzo Allah, to me kuma tawayan addinin mu? Wa aqlina ya rasul, wa ma nuqsani dinuna wa aqlina ya Rasulullah. Ya manzo Allah, me manufarka na tawayan addinin mu da tawayar hankalin mu? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa juzi na farko shafi 638 yake cewa to ai cewa da suka yi kulla wa ma nuqsani dinuna, ya manzo Allah, menene tawayar addinin mu? Ibn Hajar ya ce wannan tambayar ma ya tabbatar da tawayar hankalinsu.
Mm.
A A sun fa sani idan suka yi al'ada tun abu ne shekaru baya aru aru sun sani cewa an mace tana al'ada ba ta sallah, ba ta azumi. Abin da mutum ya fi so ya yi wa Allah na ibada shine sallah. Abin da ya fi ɗaukan hankali a shekara a ibada ɗan adam shine azumi. Ba sa yi, amma da haka kwakwalwarsu ba ta gaya musu wannan tawaya ga addini ba ne kuma suke tambaya. Ibn Hajar ya ce wannan ya nuna tawayar hankalinsu ma. Mun gane wasan nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ba su ansa, sai ya mu'amalance su da ansa daidai da irin hankalin nasu da ya tawayayye. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa alaysa shahadatul mar'ati, shin ba ku gani shaidan mace ɗaya mithla nisfi shahadatul rajuli, ba ku gani rabin shaidan namiji ne? Kulna bala, suka ce eh ya manzo Allah haka ne. Qala fa dhalika min nuqsani aqliha. Annabi ce wannan yana nuna tawayar hankalinta. Alaysa idza hadat, annabi shin ba ku gani ba ne idan tana jinin al'ada lam tusalli wa lam tasum, ba ta sallah kuma ba ta azumi, ba ku gani ne? Kulna bala, suka ce ƙwarai kai annabin Allah. Qala fa dhalika min nuqsani diniha. Manzo Allah ya ce wannan yana daga cikin tawayar addininta. Wannan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mace tana barin sallah a lokacin jinin al'adarta kuma tana barin azumi, wannan yake nuna kenan barin sallah da barin azumi da mace mai al'ada ke yana kenan sharaɗi ne idan mace za ta yi azumi, za ta yi sallah suna da tsarki. Tsarki na jini, sai ta samu tsarki daga jini. Mun fahimta kuwa? Amma idan ba ta da tsarki ba za ta yi ba. Wannan hadisi yana da fa'idoji manya-manya kamar guda 15 da malamai suka ciccire. A gurguje, na farko malamai suka ce wani hadisi yana karantar da mu ana so mutum ya zama idan zai sallar idi a fita zuwa farfajiyar filin idi har mata ma. To shine fa'idar farko da ke cikin wannan hadisi. Fa'ida ta biyu shine ana so shugaba da yake umartan mutane su dinga yawaita yin sadaka. Ana so wannan shugaba ya dinga umartan mutane suke yin sadaka. Sannan ana so ya halatta a musulunci kuma ya halatta a samu yin wa'azi tsakanin namiji da mata su ya su, amma ya zama macen ba ƙwaya ɗaya ba ƙwaya biyu ba. Ba daga kai sai mace ƙwaya ɗaya ka dinga mata wa'azi, ka dinga mata nasiha, ba a yadda ba wannan. Amma idan cikin tawagan mata da ayarin mata ne, kamar da manzo Allah ya je ɓangaren da mata ne zalla babu namiji, manzo Allah ya musu wa'azi, to wannan ya halatta. Mun gane sannan? Saboda watan su za ta yi zama kariya ma wata. Har ma Ibn Taymiyya yake cewa hanin da manzo Allah ya mace ta yi tafiya a halin bulaguro ita kadai, Ibn Taymiyya ya ce idan an same cikin ayarin mata babu laifi, saboda abin da ake jin tsoro zai faru da guda ɗaya idan tana cikin tawaga wannan abin ya kubutu. Abu na huɗu shine idan Allah ya maka ni'ima, ka yi butulci da ni'imar da Allah ya maka, wannan malamai suka ce haramun ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa kafircewa miji da mace ta yi, butulcewa miji, manzo Allah sai ya sunan kafirci. Wa tukfirul ashiri, kuna kafircewa zamantakewa. Tsananin nuna girma abin da suka yi na butulcewa ni'imar baki miji da Allah ya yi, shi yasa manzo Allah ya kira abin da sunan kafirci. Da haka haramun ne mutum ya butulcewa ni'imar da Allah ya masa. Abu na biyar, an haramta mutum ya dinga yawan maganganu da ba su da kyau a musulunci, kamar tsinuwa, kamar zagi, duk haramun. Yasa manzo Allah ya ce kaga daga cikin zargi da manzo Allah ya wa mata ya kai su wuta, sai ce suna yawan yin tsinuwa. Da haka shi sa zagi, tsinuwa, maganganu marasa kyau haramun ne a musulunci. Abu na shida, ya halatta kenan a ɗaura kalmar kafirci akan abin da yake haramun, haramcinsa ya zama babba saboda tsorataswa. Annabi ya ce tukfirul ashiri, kuna kafircewa zamantakewa, ai ba kafircewa da yake fitar da cikin musulunci ba ne, sai dai manzo Allah ya kira kalmar kafirci saboda nuna musu girman abin da suke. Da haka ya halatta a yi amfani da kalmar kafirci kan laifi mai girma. Wannan hadisin yana ƙara karantar da mu cewa sadaka tana tunkuɗe azaba. Sadaka ba tana tunkuɗe azaba, kamar yadda aka samu hadisi cikin Tirmidhi, hadisi na 2616. Manzo Allah ya ce as-sadaqatu tudfi'ul khati'a kama yutfi'ul ma'u nara. Sadaka tana tunkuɗe zunubai kamar yadda kasan wuta tana ruwa yana kashe wuta. Da haka sadaka tana tunkuɗe zunubin bawa. Sannan wani hadisi yana koya mana cewa hankalin ɗan adam, kwakwalwarsa a kodayaushe tana iya samun ƙari kuma tana samun ragi. Shi yasa manzo Allah ya ce wa zalika min nuqsani Aqluha. Kaga kenan ko kai namijin ma wani lokaci za kwakwalwarka ta samu tawaya, wani lokaci kwakwalwarka ta samu ƙari. Wanda yake karatu kullum kwakwalwarsa tana ƙara ƙaruwa, wanda yake mu'amala kwakwalwarsa tana ƙara ƙaruwa, wanda bai karatu bai mu'amala kullum kwakwalwarsa tana ƙara yin baya ne. Abin da ya kamata ya gane sai ga ƙara ganewa. Sannan malamai suka ce ambatan mata da Allah ya yi da wannan sifa na cewa manzala ya gansu da yawa ɗan wuta ba wai kushe ba ne gare su, saboda aikin da suka yi ne ja musu wannan. Sannan da ɗalibi idan ya yi magana baka gane babu laifi ka tambaya cewa ban gane ba, babu laifi, ya halatta. Saboda gashi suka ce wa bima ya Rasulullah, ya manzo Allah me dalili? Babu laifi idan har malami ya ga ka baka gane ba to ka tambaya cewa baka gane sake maka bayani. Na 13, wannan na karantar da mu halin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai girman gaske. Manzo da hali mai girman gaske, saboda kaga manzo Allah sai yake mu'amalanta su da irin hankalinsu da kwakwalwarsu. Sannan Muhammad Salih Usaimin a cikin ya ci gaba a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa malamai sun yi saɓani game da ina hankali yake, wasu suka ce yana kai, wasu suka ce yana zuciya. Wannan saɓani ne tsakanin malamai. Sannan Muhammad Usaimin a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa wannan hadisi yana mana bayani akan falalan maza akan mata, saboda kaga maza Allah yana mana suna da cikakken hankali, suna da cikakken addini sabanin mata. Shi yasa ma a babin harkar dukiya ne kaɗai aka ce mace za ta yi ba da shaida a babin harkar dukiya. Kaga a ba'in gado, a babin daini yayi aka ce an tadilla ihdahuma fa tadilla ihdahuma al-ukhra, wani a babin bashi ne. Amma a babin wani abu da ya shafi jinaya, ya shafi jinanai, ba a neman shi da mace kwata-kwata. Yanzu a babin jini, a babin abin da ya shafi harkar rai, ba a neman shi da mace kwata-kwata. An gane? Shi yasa ma saboda cikan namiji yasa ake bashi shugabanci. Sannan addini, imanin mutum yana samun tawaya sanadiyan abu uku. Abu na farko shine idan mutum dawo tawaya a imanin mutum, da ko ya daina tunani a ayoyin Allah, ko ya bar wa Allah da'a, ko ya ki aikata sabon Allah. Allah ya sa mun gane. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم.